Wallahi zan faɗa muku gaskiya.
A sai ya yi magana reza, sai ka ɗauko reza. Sai ka gaya masa, kaga wannan rezar da ita zan yi ta yankan naman jikinka, muna ajiyewa a gefe, jininka kuma yana ta zuba a ƙasa na shanyewa. Sai rodo ka ce, sai kai Kamal, sai ka ce har sai jinin jikinka ya ƙare duka, ƙasa ta shanye. Wannan shi ake kira juye. Na ji ka tambaya ɗazu, ka ce me juye? Me ka ce, Sadiq?
A wata tambaya ma yake me juye?
Zan iya koma lokacin da suka je yin
Eh, sai ka da nan inda nake kenan ko? Action! Koma can.
Ka san me wannan?
Ko ka mai crossing ba komai, shiga.
Zan taya ka cikin ta. Gunduwa gunduwa da kai.
Yo baya.
Za ka ci uwarka.
Wallahi zan gaya muku gaskiya.
Ka riƙe gaskiya.
Wallahi zan faɗa muku gaskiya. Dan Allah, dan ku yarda da ku taimake ni, wallahi zan gaya muku gaskiya.
Kana ji? Za mu zubar da jinin jikinka.
Ina jin ka. Abin da ya kawo ba wani abu ba ne ba, wallahi Hajiya Badi'a na biyo da gaske. Wani uwar ka ne da wani zokan ne. Wallahi da gaske nake, ranka ya daɗe.
Nan ce mu daina zagin na haka. Pick up. Action!
Da gaske nake, Hajiya Badi'a na biyo da gaske. Domin tun daga ƙofar gida na biyo su tiryan tiryan har zuwa nan gurin.
Ya aka yi tun da suka shigo?
Pick up. Action!
Ya aka yi tun da ta shigo ba mu ga wani Faisal a ciki ba, ita dai muka gani? Kakkare na mana hankali ba.
Ai kawai ku ya daɗe, ba za ku gan shi ba. Domin tun da muka taho sai da suka zo ƙofar inda za su shigo cikin gidan nan. Ta buɗe ya shiga cikin boot, ta sa shi a boot tukunna ta shigo da shi. Wallahi.